Da sauri Aminu ya miƙe ya riƙe Jabir ya ce, "Jabir, me haka? Matarka ta aure kake wannan mummunan ashar a gaban abokanka?" Sai mata ce, "Baga komai ba a gurinsa. Da na san haka yake wallahi ba zan aure shi ba. Mutanen kirki suka fito suna suna na liƙe na bi soyayya na ce sai shi. Amma bayan auren mu shine kullum cikin chatin da 'yan mata. Ba dare ba rana, lokacin da nake buƙatar lokacinsa lokacin ne yake chatin. Idan na magana sai ya ce wai na taɓa ganin an yi kamfen bayan zaɓe. Da ina haƙuri ina ƙyale shi, amma ba damar in masa laifi sai ya fara zagar min iyaye. Wallahi baka isa ba, iyaye ba su fi iyaye ba, ka kuma zagar min iyaye sai na zagi naka iyayen." Amar ya ce, "Sai ma ya haƙuri ki koma ɗaki, za mu yi magana da Jabir." Haka ta wuce ɗaki tana kuka. Aminu ya ce, "Gaskiya Jabir, kai ne mafarin samar da matsala a cikin gidanka. Ta yaya za ka dinga ce mata ba a kafin bayan zaɓe? Hakan fa na nuna ba ta da wani muhimmanci a gurinka. Haba dan Allah. Jabir, kamar ba wayayye ba, kai ma fa kana da ƙanne mata, ba za ka so a yi mata haka ba. Kuma wallahi in gaya maka, kai da ka ƙara ganin mutuncinka har gaban abada sai dai ta yi pretender. Amma a matsayinka na namiji, daga lokacin da ka buɗe baki ka zage ta, ka zagi iyayenta, mutuncinka ya zube a idanta, musamman idan ta buɗe baki ta rama." Jabir ya ce, "Me amfanin hulɗa da 'yan matan da ba auren su za ka yi ba bayan ga matarka ta halal a gefenka? Kawai ka zauna faɗi banza faɗi wofi a haka har shaiɗan ya kawo muku wani tunani na daban." Amma da shiru yana tunani. Ya tuna yadda Jabir yake soyayya da Saima kamar babu wata mace da ta saura a duniya sama da ita. Amar ya ce, "Tabbas Jabir kana da laifi. Ba kowa ne zai iya jure ka zagi iyayensa ya maka shiru ba, duk mutuncin ka da yake gani. Kar ka manta da haƙurinta bayan iyayenta sun gama ɗawainiya da ita, ka ganta ka aura, babu yadda za ta iya jure cin zarafin su gaskiya. Kamar yadda bamu da juriya da jarumta irin na iyayenmu, haka su ma matan ba su da haƙuri da biyayya kamar na iyayenmu. Duk sai dai mu yi haƙuri da juna. Amma batun chatin da 'yan mata lokacin da matarka ke buƙatar lokacinka, to tabbas idan mai raunin imani ce, hakan zai sa ita ma ta fara tunanin fara chatin da wasu maza. Suka dinga yi wa Jabir nasiha. Za su tafi ne sai mata fito idan ta jawar saboda kuka. Ta miƙa wa Amar turaren wuta da humra ta ce, "Amar, gashi ka kai wa amarya a bata haƙuri. Insha Allah ina nan tafa mu gaisa. Kai kuma Aminu sai Firdaus ta haihu ma haɗu." Amar ya ce, "To mun gode, zan gaya mata insha Allah. Sannan a dinga haƙuri ana kai zuciya nesa sai ma. A unguwar mu babu wanda bai san soyayyar ku ba da Jabir ba. Bai kamata a ce daga yin auren ku hakan tana faruwa ba." Murmushi mai ciwo sai mata ta ce, "Amar kenan, soyayyar nan duk a baki ce ya nuna min. Ku dai ina muku fatan alkhairi, ku gaida gida." Ta juya ɗakin ta tana sharce hawaye. Amma da yake tunanin ita kuwa wani irin fim take ji a zuciyarta har take wannan kukan haka. Suka yi wa Jabir sallama suka tafi. Sai da Ammar da Aminu suka ƙara tattauna akan batun. Ammar ya ce, "Gaskiya Aminu, lamarin rayuwar nan akwai ban tsoro. Shi yasa na ta gudun yin aure a baya." Ammar kenan, ai abin dace ne. Ka gani babu wata babbar matsala da nake fuskanta tsakanina da Firdausi sai ta lokacin ƙawaye da yawon maƙota. Su ne babbar matsalar ta. Nayi nayi ta daina taƙi, amma ta wani ɓangaren idan na duba alkaranta sai in share ta kawai. In yi haƙuri tunda ni ma haƙuri take da ni. Suka gama taɗin sannan Amar ya nufi gida. Ya ɗan tsaya a hanya yawan Mufida sayayya sannan ya tafi gida. Tunani yake ta yi ya gano me Mufida take yi masa wanda baya so, amma ya kasa ganowa. Sai ya tunanin ko dan yarinya ce ko kuma tana jin tsoro na ne yasa ba ta min wasu abubuwan, ko dan bamu daɗe tare ba. A'a, wannan yarinyar da tana jin tsoro na da bata tunkare ni ta kalli tsabar ido na ta ce tana so na ba. Wata zuciyar ta bashi amsa. Da wannan tunane-tunanin ya je gida, sai da ya duba agogonsa ya ga 11 na dare. Aiko yana shiga tana falo a zaune ta rarraba ido. Tana ganin sa ta miƙe. "Yayi amma ina ka tsaya haka? Har na fara tsorata ko wani abin ne ya same ka." Sarkin tsoro. "Ba abin da ya same ni, ga ni na dawo to." "Gaskiya ka daɗe sosai." "Ai ga ni na dawo dai, ya jikin naki?" "Na ji sauƙi alhamdulillah." "Haka ake so. Ungu gashi nan. Ki samu ki sha tunda yau baki ci abincin kirki ba." Katuwar jarkar yogurt ce a ciki. Murmushi ta ce, "Masha Allah, na gode sosai mijina. Allah ya baka aljanna maɗaukakiya, ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin." Ta ɗauko kofi ta zuwa amma ta bashi, ya ce shi baya sha. Ita dai ta sha, ya sa ta a gaba ta sha sosai sannan ta ajiye sauran. Ta kalle shi ta ce, "Mijina, me ke damun ka ne? Na kamar akwai damuwa tare da kai." Kallon sai da mamaki ya aka ta gane yana da damuwa. Ya maza ya ce, "Gajiya ce, ni babu wata damuwa da ke raina." "Idan gajiya ce kawai take damun ka, ina ganewa. Yau yanayi ya nuna min bayan gajiya akwai damuwa." Miƙewa ya ce, "Je ki kwanta, sai da safe." Bayan ta tafi da kallo daga bisani ta miƙe ta tafi ɗakinta. Yau ta sha baccin rana saboda rashin lafiyarta, da haka ta kasa bacci. Tana ta tunanin me ke damun Amar. Dole in yi wani abu kar ya kwanta da damuwa. Ta ɗauko wayarta ta tura masa saƙo, "My love, how online ka ga wani abu?" Ya tura mata, "Me ke yi baki bacci ba?"
Na kasa baccin ne, kawo ka gani. Ya buɗe data ɗinsa ya shiga WhatsApp. Hoton da ta tura Ya buɗe data ɗinsa ya shiga WhatsApp. Hoton da ta tura masa, ta yi wani gashin kanta ado. Ga wata body hook ce a jikinta pink, leɓanta da ɗaura jambaki sai shining yake. Ta ɗan turo baki ta lanƙwasa wuya. Aka ta ɗau hoton ta ɗora waƙa mai daɗi akan hoton. Amar na buɗe hoton bai san lokacin da ya tura mata, "Wow, masha Allah." Wani murmushi ta tana daga kwance ta tashi zaune ta tura masa, "Na yi kyau?" "Ba laifi, kin kusa yin kyau. Dama kin girma ne da sai ya fi kyau." Sosai Mufida ta yi dariya, ba zai ce ta yi kyau ba sai dai ya kushe ta. Ta tura masa, "Mijin baby, wani jambaki ya fi min kyau ne?" "Kowanne," ya bata amsa. "Shikenan, gobe idan na saka zaka ce na yi kyau." "Ba tabbas, dan ba wani kyau ne kike da shi ba. Idan kin saka sai ki koma kamar 'yar ƙauye," ya rubuta mata yana murmushi. Emoji ɗin haɗe rai ta tura masa ta ce, Da ni ce mummuna ko? Sai na gaya wa Umma kana ce min mummuna. Ki kwanta, dare yayi fa." "To my love, you do your task very well today. Ka kula da jaririyarka. Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki. Da na so in yi fushi saboda ka sa an allura, amma ba zan iya ba saboda na gode sosai da kulawarka mijina. Miji na gari, Allah ya bar man kai har ƙarshen rayuwata." "Me adaidaita sahun kike so har ƙarshen rayuwarki? Ko sana'ar da kake ba ta kai ta adaidaita sahu ba, ai halal kake nema, kuma ni ba sana'ar kace a gabana ba, kai nake so Ammar ɗina." Ta mai voice message kamar mai raɗa take cewa, "I love you my Ammar, have a nice dream." Shiru Ammar yana jujjuya wayar a hannunsa, yana kuma duba chatting ɗinsa da Mufida. Murmushi ya kwanta, wani daddaɗan bacci awon gaba da shi. To sai ya Ammar ko an pola ne. Da safe Ammar ya fito, sai dai Mufida bata saka jambakin ba kamar yadda ya yi tsammani. Haushin kansa ne ya kama shi, ko me na son ganinta da jambakin ma? Oho. Haka sama sama ya tambaye ta ya jiki. Sai dai ta gane abin da ya sa shi haɗe rai. Ta ce, "Jiki da sauƙi alhamdulillah, tunda mijina yana tare da ni." Kin kula ta ya karya abinsa yana wani basarwa. Da ya gama ya kalle ta ce, "Ya kamata ki shiga ku gaisa da makwabta. Ɗazu mun haɗu da mai gidan da ke kallon namu, ya ce min baki shiga kun gaisa da matansu ba. Kuma haka ake yi? To idan na je me zan ce masu?" "Ni ma ban sani ba," ya bata amsa. "Ce musu zan yi ni ce matar gidan nan ko kuma jaririyar yaya Ammar?" Shiru ya mata tare da yi mata wata uwar harara. Mufida ta ce, "Shikenan, zan shiga insha Allah. Sannan kuma ba cewa na yi kuma ki dinga shige-shige ba da tarkace makota ba, cewa ne kawai ku gaisa, ba na son shige-shige." "Shikenan, insha Allah zan kiyaye. Dama ni ba mai shige-shigen ba ce saboda ba na son takura da sa ido." Ya gama karyawarsa ya shirya ya fita, yana ƙoƙarin tada babur ɗinsa ya fita. Da shi ne Mufida ta ƙaraso da sauri ta riƙe ƙarfen babur ɗin. Cikin shagwaɓar ta ce, "Wai fita za ka yi?" "A'a, zama zan yi. In kin ji yunwa ki dafa ni ki cinye." "Idan na dafa ka na cinye na zauna da wa kuma? Wani abu nake son baka ne." Jiwa yana kallon ta, ba zato ba tsammani ta sumbace shi a kumatunsa na hagu ta ce, "Take a good care of yourself, my love. Allah ya kiyaye hanya, ya wadata mu da halal." Tsayawa yana kallon ta yayin da ita kuma ta koma gida. Sai da ta kammala aikace-aikace da za ta yi a gidan sannan ta shiga makota suka gaisa kamar yadda Amarya umarce ta. Wasu sun bayyana mamakin su kan cewar ita ce matar gidan, yayin da wasu kuma suka ɓoye haka. Ita kuwa ko a jikinta ta yi musu sallama ta koma gida. Ta koma gidanta babu daɗewa yaya Usman ya kira ta a waya ya ce, "Ke, buɗe mana ƙofa, muna waje." Ai da gudu ta miƙe ta tafi gate ta buɗe. Wurin baba ta tafi da gudu ta rungume shi. Baba ya shafa kanta ya ce, "I really miss you, autana." Mama ta ce, "Babanki kaɗai kika gani ko? Ni baki ganna ba." Ta ɗan tura baki ta ce, "Ai ni duk fushi nake yi tunda aka kawo ni, masoyiyata Amina ce kawai ta zo gidan nan." Yaya Usman ya ce, "Mu koma kenan." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ban ce ba." Mota biyu suka yi, duk yayyanta da yaransu haka suka zo. Mufida ta rasa inda za ta saka ranta don murna. Nan suka shiga shigo da kayan abinci na garar Mufida. Yaya Farida ta ce, "Auta, na ga kin ƙara haske, ko dai an gama ne?" "Ina game da ke mana." Anti Murja ta ce, "Lallai autar baba, wallahi kin ƙara natsuwa." Suka dinga tsokanar ta. Ta ji daɗin ganin 'yan gidansu, nan suka dinga hira tana raha. Sai dai ba a zo da ya Amina ba, cikinta ya tsufa. Mufida ta ce, "Mama, bari in kira shi ya zo ku gaisa." Mama ta ce, "A'a, ƙyale shi, kar a takura masa." Iyayen Mufida sun ji daɗin yadda suka ga Mufida ƙalau da ita. Alamu sun nuna gidan Ammar ba yunwa, yana iya ƙoƙarinsa. Sai la'asar sannan suka yi mata sallama.
Da za su tafi, baba ya ba wa da ₦10,000 sai ta godiya. Suka ce ta kai da Ammar, sannan suka tafi. Mufida ta ga uban kayan garar da baba ya mata, ta dinga murna, ta ce, "Allah ya biya ka da aljanna babana. Kwana 2 yayin Ammar ya huta." Bayan la'asar Ammar ya dawo, sai da ta bari ya ci abinci ya huta take gaya masa su mama sun zo. "Me yasa baki kira ni kin gaya min ba?" "Baba ne ya ce in ƙyale ka, me bi kana aiki, kar a takura maka. Gaskiya ban ji daɗi ba, na zo a ce na zo na tarar da shi. Dukansu suka zo har da su Anti Murja gaba ɗayansu. Na san mun haɗu da su, but insha Allah very soon za mu je. Duk sun gaishe, suna gaishe ka." Ina amsawa. Yana zaune yana kallo, ya ga Mufida tana cin wani abu. Ya kalle ta ya ce, "Me kike ci? Sai an jima ki lankwashe ki ce ciki na ciwo ko? Gullisuwa ce fa." Amma ya ce, Madara kike gullisuwa da ita? Za a raba madara kowa ya ɗauta, za a raba madara kowa ya ɗauta sa. In ce ƙarar da taki sai ki koma shan tea baki ko kuma cin complex ba madara." Dan tura baki ta ce, "Idan na shanye sai mu koma shan taka." Sai ki sha ɗin in gani ai. Ai da kanka zaka bani, saboda ba za ka iya shan shayi da madara ni kuma ka bani ba madara ba. Hararar ta ya ɗauke kansa. Wani kawai ta ɗauko mai kyau da murfinsa a jiki ta miƙa masa kofin ta ce, "Ungo naka." Ya kalle ta ya ce, "Me wannan?" Ta ce, "Gullisuwar ce." "Ni bana shan wannan kayan shiri ta da yarinta. Ke dai ki je ki yi ta yi. Da daɗi fa, ka ɗanɗana ka ji." Girgiza mata kai ya ce, "Ke na ce ba na so fa." Ta ƙyale shi bata kuma takura masa ba. Sai bayan ya dawo daga sallar magariba ta ce, "Yayi Amar, zo ka ga." Tana ɗakin tsakar gida. Da haka ya leƙa ɗakin. Kayan abincin da ya gani a ɗakin ne ya sa shi yin tiris. Ya ce, "Wannan fa?" "Kayan gara ne da su baba suka kawo mana." Shiru yana kallon kayan ya ce, "Amma wannan kayan ai sun yawa, ya za mu yi da su? Ni ba dan ina tsoron kar baba ya ji babu daɗi ba, gaskiya da ba zan karɓi kayan nan ba. Haba yayi Ammar, me yasa? Ai ba mu kaɗai za mu yi amfani da kayan ba. Za a ɗibar wasu abba, su yayan Maryam ma duk a ba su. Baba zai ji ba daɗi idan kai magana a kai." An girgiza kai Ammar ya ce, "Kayan nan sun yi yawa fa." Yayi Ammar, babu wani yawa da suka yi. Da baba ba zai iya ba, ba zai takura kansa ya ce sai yayi ba. Dan Allah kawai ka bar zancen nan, mu ci abincin mu kawai ko? Ta magana tana leƙa fuskarsa. Wani ɗan murmushi wanda iyakacin sa leɓensa ya koma falo. Ya kalle ta ya ce, "Ni zan kwanta sai da safe. Amma ina fatan ba ranka ne ya ɓaci ba akan kayan nan." Girgiza mata kai ya ce, "A'a, ina jin bacci ne kawai." "Shikenan, Allah ya tashi mu lafiya." Ya ce, "Amin." Ya wuce ɗakinsa, ita ma ta wuce nata. Har ta kwanta ta ji kawai ba ta ji daɗin yanayin yadda ya kwanta ba. Don haka ta miƙe ta fito ta tafi ɗakinsa. Har ya kashe fitila ya kwanta, ta shiga da sallama sannan ta kira sunansa. Amsa mata ya sannan ya ce, "Ya aka yi?" Gadon ta hau ba tsammani ya ji Mufida a jikinsa. A hankali ya ce, "Lafiya kuwa? Yayi Ammar, zuciyata ta kasa samun natsuwa. Gaba ɗaya yanayin ka tun jiya zuwa yau baya min daɗi. Dan Allah idan laifi na yi maka ka yi haƙuri." A jiya zuciya ya sauke ce, "Ni na ce miki kin min laifi ne? Yanayin ka ke nuna kamar na maka laifi. Bana jin daɗin ganin ka a haka. Idan kuma akan kayan nan ne, sai in kira ya Usman ya zo a mayar da su." Ta magana jikinta a sanyaye. Gyara kwanciyarsa ya ce, "Ni babu abin da kika ma. Kawai dai ɗan adam dole wata ran ya tashi babu daɗi, shikenan kawai." Kwanciya ta sosai a jikinsa ta ce, "Duk da haka yana da kyau in san damuwar mijina. Duk da mijin nawa yana ganin yarintata, amma ba zan so in gan shi cikin damuwa ba." Nan nauyar ajiyar zuciya Amur ya sauke ya ce, "Na ji, zan daina damuwa, tashi ki je ki kwanta sai da safe." "Zan tafi, amma buɗe bakinka." "Me yasa zan buɗe bakina?" Yana magana ne ta saka masa gullisuwa a bakinsa. Shiru yana tunawa. Ta masa daɗi sosai, duk da shi ɗin irin wannan abubuwan ba sa gabansa, yana ganin kamar shiririta ne. Wata ta kuma saka masa a bakinsa. Ƙamshin turaren jikinta da yadda ta kwanta a jikinsa ya sa cikin wani farin ciki da bai san dalilinsa ba. A hankali cikin raɗa ta ce masa, "Da daɗi kuwa?" "Babu daɗi kamar in yi amai." Murmushi ta ce, "Kuma babu daɗi, tunda ka riga ka sha shikenan, za a raba madara daidai, kuma tawa sai ta fi yawa. Na ji, tashi ki bani guri, mara kunya. Ji da kika biyo ni har ɗaki kika wani kwanta min a jiki. Ba cikin mijina ba ne, kuma dai na gani yarinya ce ai." Kasa cewa komai yayi. Kasan zuciyar Amar kuwa? Ƙasan zuciyar Amar kuwa bugawa take yi da ƙarfi. Yana sakawa yana kwance abubuwa daban-daban game da matar tasa da yake mata kallon ta yi ƙanƙanta da aure. Miƙewa ta daga jikinsa ta sumbaci goshinsa ta ce, "Wani sai da safe, I love you baby." Rike hannayenta yayi kamar ya hana ta tafiya, sai wata zuciya ta ce masa, "She still young, yarinya ce, raini zai shiga tsakanina da ita, ta yi ƙanƙanta." Sanya hannayenta kamar an masa dole ya ce, "Sai da safe." Ya juya mata baya. Duk da a cikin duhu ne, bin bayan sa Mufida ce da kallo tare da ɗan girgiza kai. Amma akwai taurin kai da izza.
Ta koma ɗakin ta. Amar kan baccin sa rabi da rabi ne. Juyi kawai yake akan gadon har asuba. Da safe yana fitowa ya tozali da ita akan kujera, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana ta kaɗa ƙafa, ta sha kwalliya, ta kashe ɗauri. Bakinta sai shanin yake da jan baki. Ga ƙamshin girki da turare ya gauraye falon. Gani yake kamar tana sane take wannan abubuwan. A hankali ya tako falon kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Ya samu guri ya zauna, ta ɗago ta kalle shi tare da yi masa marmashi. Ta taso daga inda take ta zo gabansa, ta durƙusa ƙasa ta ce, "Barka da safiya, 'yan labai." Kallon ta yayi, ta yi kyau sosai. Yana jin daɗin yadda lokuta da yawa take ba shi girma, wani lokacin kuma ta maida shi kamar ƙaramin yaro. Ya ce, "Lafiya ƙalau, Prof, kin tashi lafiya?" Mikiya ta zauna a kusa da shi, ta ɗan tura baki ta ce, "Bayan ce dan na je ɗakin ka ka kore ni." Murmushi ya ɗan yi, bai ce komai ba. Ji yake kamar ya ce mata ta yi kyau, amma ya fasa. Ta jingina a jikinsa ta ce, "A kawo breakfast ne?" "Bari sai an jima kaɗan. Yau ba za ka fita da wuri ba ne?" "I, sai lokacin sallah ya zan fita." Mafi da aran ta ce, "Yayi Amar, manya maganin ƙanana. Na gane lagon ka sarai. Jan bakin nan da gashin nan ba ƙaramin tafiya suke da kai ba." Ta kamo hannunsa ta ce, "Yau Friday, ya kamata a yanke maka farce." Bai ce komai ba, ita kuma ta ci gaba da wasa da yatsun hannunsa. Can ta ɗaga kai ta kalli fuskarsa, ta kai hannunta fuskarsa ta ce, "In taɓa?" "In kika taɓa sai kin biya. Dan Allah sau ɗaya fa. Kika ishe ni sai na aske gemun nan. Ai ko idan ka aske na daina kula ka, dan ina son gemun nan sosai." Amar ya ce. To ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alheri.